To Farida, mun gode ƙwarai da gaske da irin gudunmawar da kika bamu. Kin taka rawa rawar gani. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi.
Ba na yi ne don a yaba mun ko a gode mun ba, sai dai ni na yi muku godiya, musamman Barista Sadiq. Na gode sosai da ƙwarin gwiwa da kuka ban da ɗawainiya da ni, musamman da ya kasance wannan ita ce shari'ata ta farko.
Gashi kuma ita ce shari'ar ki ta farko, amma kin barar da wanda suka kwashe shekaru suna yi ba.
Wallahi ba komai.
Gaskiya ne.
To, babu abin da zan ce da ku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi ga baki ɗayan ku. Kun yi mun ƙoƙari sosai. Na gode, na gode, na gode.
Ba komai.
Momi, wai ya na ga yau kwata-kwata baki farin ciki?
Farin cikin me zan yi, Khalifa?
Yo, Momi, to ko dan nasarar da Aunty Farida ta samu, yau ne fa shari'ar ta na farko kuma ta yi nasara. Ai, wannan ma ita big reason nake farin ciki, ko?
Khalifa, nasarar da Farida ta yi ƙarin wani ƙalubale ne da wasu matsaloli a cikin gidan nan.
Binta, hankalinki ya kwanta. Kin salwantar da rayuwar Khalifa, an ɗaure shi a gidan yari shekara 20. Duk da haka ina taya ki murnar nasarar da kika yi. Amma ina mai tabbatar miki, wallahi baki ci bilis ba, domin sai na yi maganin ki. Baki isa ki ja da mahaifinmu ba, kuma ni ma baki isa ki ja da ni ba. Tunda na ga shi Okashan kin fi ƙarfinsa, to mu baki isa ki fi ƙarfinmu ba, in gaya miki.
Khalifa, tashi ka shiga, za mu yi magana da kawunka.
Kuma dai kam.
Ka gama? To bari ka ji in gaya maka. Idan kana yaudaran mutanen gidan nan da soyayyar ƙarya, ni a tafin hannuna kake. Domin na san duk abin da kake aikatawa. Kuma ba dan kana yi don wasu ba ne. Kana yi ne domin biyan buƙatarka. Ka yi sanadiyar barin Altina da Jafar gidan nan. Sannan ka yi sanadiyar barin 'yata Farida gidan nan. Duk ban ɗauki mataki a kanka ba. Shi ne yanzu kake so ni ma ka kore ni? To wallahi a hirɗinka Isiyaku. Kana ji na? Ina sane da abin da Altina take ɓoyewa dangane da kai. Kuma ina sane da cewa duk tsawon shekarun da Altina ta yi tare da ni tana fama da miki wanda kai ne kai mata. Sannan ina sane da duk wahalar da Jafar ya sha a cikin gidan nan kamar bawa, ashe ɗanka ne na cikinka. Isiyaku, ina sane da duk abin da kake aikatawa.
Idan ma Farida tana aikata wani zunubi a gidan nan, to bai kama kafan naka ba. Isiyaku, ina gargaɗinka, ka fita daga harkata, kuma ka fita daga harkar 'ya'yana, kuma kar ka sake tako kafanka zuwa gidan nan. Kana ji na? Idan ka sake, zan yi amfani da makamin da nake da shi na tarwatsa rayuwarka, kamar yadda kake so ka tarwatsa rayuwar iyalina. Kana ji na?
Kin ga Binta.
Dakata! Sai da na tabbatar da ka gama dukkan faɗan abin da za ka faɗa min kafin na fara yi maka magana. Don haka, ka fice min daga nan! Ka fice min daga nan na ce!
Haba Hajiya, kamar yaya kina cikin gidan nan za a bar Farida ta shuka abin da take so a gidan nan, sai abin da ta ga dama za ta yi. Kamar yaya za a bar ta ta ƙulla wannan kitimurmura? Gaskiya ba zai yiwu ba. Farida har guda nawa take da ba za ta tankwar ba a gidan nan a rasa wanda zai gaya mata ta ji. Wannan wace irin rayuwa ce? To wallahi ba zai yiwu ba. Duk inda ta bi ta ƙulla haka za ta bi ta kunce. Ba za mu yarda da wannan a cikin gidan nan ba. Da sake wallahi wai an bai mai kaza kai.
Wannan ba maslaha ba ce. Zama za mu yi a cikinmu mu ga me ya kamata mu yi. Yanzu ba yadda za mu yi. Abin nan fa ya riga ya faru.
Ban gane zama za mu nemo hanya ba. Ban gane wannan ba maslaha ba ce. Ba na gane da abubuwan da kake gaya mu. O, kana nufin yanzu wannan abin da aka yi mu ƙyale su sun ci banza kenan?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin zuwanki wajen Binta ba zai haifar da komai ba, ba zai kashe wannan wutar ba, sai dai ma ya ƙara ta. Kin san dai cewa ni ma dai ba zan bar wannan abun ba ko?
To ni dai na tabbatar muku da cewa wannan al'amari yanda aka ba aka kulla shi haka za a ba a kunce shi. Dole a bi duk hanyar da ya kamata a bi Khalifa ya fito. In ba haka ba duk wata dama da hanya da muke da ita a garin nan ya zama na banza kenan.
Anti, ki daina kuka. Duk mai haƙuri yana tare da Allah, ki daina kuka. Saboda wannan kukan ba zai haifar miki da komai ba sai ɓacin rai. Saboda haka ki bar wa Allah komai, Allah shi zai mana maganin komai. Idan kina wannan kukan gaba ɗaya ni karan kaina sai ki sa ni kuka. Gaba ɗaya na kasa nutsuwa, ina cikin tashin hankali, ba na son in riƙa ganin ɓacin ranki. Domin kin san dai Allah gatanmu kuma ke ce gatanmu. Don Allah ki daina kuka anti. Don Allah. Saboda kukan ni ban ga amfaninsa ba, ba shi da amfani.
Balarabe, dambu ne maka, don na san ka fi son dambu.
Yanzu ina duk wannan yawan abincin. Ai yayi yawa, ina zan kai shi? Ba zan iya cinyewa ba.
Ka ci iya cinka, in ma za ka cinye duka ka cinye. Domin na ji labarin hukuban gidan yarin nan, don na san ka taro yunwa a cikinka.
Wato Fari, ba zan taɓa yin ƙasa a gwiwa ba. Ba zan taɓa daina jinjina wa Farida ba wajen namijin ƙoƙari da ta yi domin ta tabbatar da ga yaron nan wato ya fito daga cikin wani uƙuba ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Kuma na san ta gamu da ƙalubale kala-kala.
Duk da kasancewar danginta iyayenta ne, amma ta ƙi su ta zo ta taimaki wannan yaro. To sai dai mu ce mata Ubangiji Allah ya mata albarka. Allah ya sa ta gama duniyar nan lafiya.
Haka ne, gaskiya ta bakanta maya iyayenta da 'yan uwanta domin ta ga gaskiya ya bayyana. Kai, Allah ya saka mata da alkhairi.
To haka ne, Allah Ubangiji ya ba mu ikon da za mu saka wa wannan yarinya. Allah kuma ya mata albarka, ya sa ta gama da duniyar nan lafiya.
Amin.
Fure.
Ya sarki. Ga lokacin farin ciki kuma ga Dr. Sambo baya nan. Kai.
Sarki abin tausayi.
Allah ya
Dr. Sambo. Amin. Subhanallah. Abun ba daɗi. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kan Dr. Sambo. Eh, Allah ya ji kansa ya gafarta masa don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Eh.
Ni fa baba, ina ganin mutuwar Dr. Sambo kamar tana da alaƙa da wannan shari'a ne. Kawai dai ba zan yi magana ba, sai dai mu ga abin da shari'a ta tanadar.
To, Ubangiji Allah ya fita mai gaskiya gaskiya ne, mai ƙarya kuma ya bayyana. Mu dai Allah ya ƙara kiyaye mu.
Rabit, daga ina kika fito?
Daga gidan su Balarabe ne je, na je na taya su murna.
Ashe Rabit baki da hankali? Mahaukaciya ce ke? Ga Khalifa da zaki aura an kai shi gidan prison. Baki iya zuwa kin yi takaici da bakin ciki ba, amma kin kwashi jiki kin tafi gidan Balarabe, kin je kina nuna farin cikin din ya fito.
Haba Umma. To ni me laifi na? Ai abin da na shi ne daidai. Ni ba kafin in san Khalifa, Balarabe na fara sani, kuma da shi na shaku. Kuma abin da aka yi wa Balarabe cutar da shi aka yi. Shi kuwa Khalifa hukuncin da aka mai shine daidai da abin da ya aikata. To menene aibu?
Telefon baki. Ubanki na ce, mara kunya fitsararriya, ina magana kina magana, to yanzu zan je gidan su Khalifan, zan je in musu jaje, zan je in dawo. Za mu dasa daga inda aka tsaya. Ina magana kina kallo na a tsatsaye.
Gaskiya Farida ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba. Duk da ba sanin aikin lauya ne ba, amma mawuyacin abu ne a ce mutum aikinsa na farko ya tsaya irin wannan babban kes ɗin kuma ya yi nasara.
Ai ba ni ba iya ni kaɗai ne nasarar ba. Akwai Barista Kamal. Ba dan shi ba na san ba zan kai labari ba. Domin shi ya rinka zaƙulo mana hujjojin da za mu yi amfani da shi.
Gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi.
Baba Asabe, ina ganin lokaci yayi da zaki sanar da ni abin da kike ɓoyewa. Tunda Dakta baya raye. Zan fara miki da tambaya ta farko. Da farko kin ce min ke tsohuwar ma'aikaciya ce a asibitin Dr. Sambo. Sannan kuma kika ce min iyayen Balarabe su ne biological parents ɗina. Sannan ya aka yi na zama 'yar Alhaji Ukasha? Kuma ya aka yi iyayen Balarabe ba san cewa ni 'yarsu ba ce? Shin ba san cewa suna da wata 'ya bayan Balarabe ba? Na duba date and time of birth ɗinmu, na ga duk iri ɗaya ne. Shin mu 'yan biyu ne? Ko kuma sace ne aka yi aka ba wa innata saboda ba ta haihuwa? Ko kuma yaya abin yake ne?
Inna bata san 'yan biyu ta haifa ba? Ko kuma sace ne aka ba wa su Alhaji Ukasha? Domin ba ta haihuwa? Ko kuma dai ya abin yake? Because
Duk abubuwan da kike tunani, Farida, ba haka suke ba.
To ya ne? Hello? Salamu alaikum.
Malama Farida, ina fatan dai kin isa gida lafiya.
Lafiya lau, Balarabe.
Amma ya aka kika gane ni ne?
Ya kuwa ba zan gane muryarka ba? Ka manta ranan da na fara durowa ƙasar nan da kai na fara yin rigima? Ai ko dole, ai dole in gane muryarka.
Allah sarki. Dama na so mu haɗu ne, saboda akwai muhimmiyar godiya da nake so na miki. To, da na so in zo gida, to kuma sai na tunanin kan na zo saboda kada a samu matsala. Shi sa na ce bari in kira ki ko za ki faɗa min inda zan same ki.
Kar ka damu, Balarabe, ba sai ka mun godiya ba. Dama can ma gobe insha Allahu so nake in zo har gida ma in je in gaida su baba.
To shikenan, babu komai Farida. Sai na ganki.
Alright.
Zainab, lokaci ya yi da ya kamata ki karɓi ƙaddara. Ki daina damuwa akan wannan yaron. Ke idan ya damu da ke, ba zai je ya aikata wannan ɓarnar ba. Kuma an gaya min cewa kullum ba kya fita a ɗaki, ba kya cin abinci, ba kya komai banda kuka. To ya kamata ki daina. Ko ba kya ji? Haba Zainab. Yanzu na tsaya ina ta miki magana. Ba za ki kula ni ba? Magana nake miki fa. To shikenan, tunda ba za ki kula ni ba.
To, Allah sarki, gashi duk irin ɗawainiyar da kika yi da mu, ba mu samu dama ko mu samu lokacin domin mu je mu yi miki gaisuwa a gida ba. Kasancewar muna tsoron yanayin da za mu tarar a gidan nan naku, kuma muna tunanin ina za mu je mu same ki. Sai gashi kuma Allah sai ya kawo ki.
Allah sarki baba. Wallahi ba komai. Wallahi duk abin da na yi, na yi ne domin Allah, ba wani abu ba.
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka miki da alheri. Allah ya miki albarka. Allah ya kyautata rayuwarki. Allah ya saki gama da duniya lafiya. Wannan abin alhamdulillah.
Ki haƙuri Farida, akan abin da ya faru lokacin zuwanki. Duk wannan abu rashin sani ne ya haifar da haka. Ki yi haƙuri.
Wallahi mama ba komai wallahi. Ba komai. Ai ko ni ce nake a irin yanayinki sai na yi abin da ya fi haka. Wallahi ba komai.
Gaskiya Farida, babu abin da za mu ce da ke sai dai mu ce mun gode sosai. Sannan kuma Allah ya saka miki da alkhairi.
Balarabe, ni zan tafi.
To, Hajiya Farida, ni dai ba zan gaji da yi miki godiya ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ni fa na gaya maka na ce maka godiyar nan ya isa haka. Kaka yanzu nan sai ka fara jin wani iri.
To shikenan, na ji kuma na bari.
Ah, Farida, akwai wani request da nake da shi wanda nake so in gaya miki.
To, menene shi?
Akan mutuwar Dr. Sambani. Idan dai har babu damuwa, me zai hana a yi bincike a gano dalilin wannan mutuwar wulaƙancin da aka yi masa? Saboda idan na duba yadda ya dinga ɗawainiya da ni, to gaskiya sai in ji kawai ina son a yi bincike a gano me silar mutuwarsa.
Balarabe, ni ma dai ina son in yi bincike akan kes ɗin nan, amma na kasa gane ta wani hanya zan bullo. Amma tun da ka ɗauko magana, insha Allah za mu ga me za mu iya yi a kai.
Kuma insha Allah duk wata gudunmawa da kike buƙata, in dai har ba ta fi ƙarfina ba, insha Allah zan ba da ita. Ni dai burina a samu a yi bincike a gano gaskiya a sa masa adalci.
Na ga kaman unguwa ka je ko mu je mana sai in yi dropping ɗinka.
To shikenan.
Ina zan sauke ka?
Ai muna fita titi zaki ajiye ni saboda gidan su Ramla zani.
Au, ko dai ƙanwata mu ita ce surukar tamu.
Ina wane mutum? Hmm? Kawai dai zan je ita ma in yi wa mamanta godiya ne.
Allah sarki. Wallahi su inna sun shiga wani irin yanayi na rayuwa na rashin ganinka. Wallahi sun shiga wani irin matsi na rayuwa.
Gaskiya ina tunanin shi yasa suke so na, saboda ni kaɗai suke da.
Amma ni ko ina mamakin a ce wai kai kaɗai kawai suke da shi a matsayin ɗa.
Amma me yasa kike mamaki?
Ba komai. Kawai ina ganin kamar sabida na taso a gidan yawa ne nake ganin abin nan somehow in ga mutum wai a ce ɗa guda ɗaya kawai yake da shi. To, na kawo ka, ni zan wuce.
Kina nufin ba za ki shiga ba?
Dama kai na kawo, ina da inda za ni. So, na kawo ka ne kuma na dire ka. Ni zan wuce.
To, shikenan. Na gode miki.
Ga wannan.
Kinga, ba zan karɓi kuɗin ki ba. Duba da yadda kika dinga ƙoƙari a kaina da irin gudunmawar da kika bani. To wallahi ma ba zan iya biyan ki ba irin abubuwan da kika min. Saboda ki bar kuɗin ki. Na gode. Ni zan shiga ciki.
Balarabe, ashe abin da ya kasance kenan?
Eh wallahi Hajiya.
Allah shi kiyaye na gaba.
Amin amin. Na gode sosai.
Balarabe, ka Ɗebi ruwan nan ka sha mana. Amma na yi mamakin ganin ka, don wallahi ban zata za ka zo ba.
Farida ce ta ɗauko ni. To kuma ta tambaye ni na za ni? Sai kawai sunan ki ya faɗo min. Shi na ce mata nan zan zo.
Farida kuma? Ai na kuwa da Farida.
Gidan mu ta zo. Wato Ramla, a da na yi tunanin Farida mace ce mai girman kai da kuma reni. Amma kuma daga baya sai na gano cewa ba haka take ba.
Allah sarki, ita ma dai da fara haka ta ɗauke ka, sai da na mata bayani ta fahimci kai ɗin ba haka kake ba.
Haka ne, kuma haka lamarin Allah yake. Hakika Farida ta samu wani matsayi na musamman a gurina. Ba ma ni kaɗai ba har da iyayena. Tabbas ba za mu taɓa manta da ita ba.
Balarabe, ko dai ka zo gurina ne ka bani labarin Farida, ko kuma ka yi beta gabana. Ban gane me kake nufi ba.
Kin ga Ramla, ko kaɗan ba haka ba ne. Kawai dai kin san an ce yabon gwani ya zama dole. To, ni bari in tashi in wuce. Dama na zo ne mu gaisa.
To ba damuwa, mu je raka ka.
Kin dawo daga rakiyan? To bari in gaya miki, idan ma soyayya kuke da ke da Balarabe, ki gaggauta sanin inda zaki zame jikinki ki ƙyale shi. Dun ba zan yi ki auri wannan matsiyacin yaron ba, wallahi, kuma ko maza sun ƙare a duniya ba za ki taɓa aurensa ba. Ga wanda za ki aura ɗan mutunci, Khalifa, kin je kin maƙale mu wannan ɗan iskan? To wallahi ba ke ba shi.
To shikenan, yanzu a kaddara zan auri Khalifa. Zan aure shi ne na gidan yari, ko kuma zan jira bayan shekara 20 idan ya fito sai in aure shi?
Iye, daman murna kike saboda an kai shi prison? To ki ma daina murna. Ke da kanki kin san cewa iyayen shi ba za su taɓa bari ya kai sati ɗaya a cikin prison ba, ballantana shekara 20. Bari in gaya miki ji, kuma aure tsakaninki da ke da shi wallahi tallahi babu fashi.
Ni wallahi ba na son wannan mutumin, ba abin da zan yi da shi, wallahi ba na son.
To wallahi aure ya zama dole. Ko za ki mutu ko ki so ko kai ki so, wallahi sai kin aure shi. In gaya miki ki ji, duk ba zan taɓa faɗan abu wallahi tallahi in yi kafara ba, auren nan ya zama dole. Sai kin aure shi. Hiye, wannan matsiyacin yaron ko ni ina ni ina shi, me za a yi da matsiyaci? Matsiyacin namiji ga maganan banza ga shi aljihu babu ko sisi, wallahi ba zan yi daki aure talaka ba. Sai Khalifa. Ni da tsiya har abada, ni da auren talaka wallahi, me zan yi da matsiyaci?
Barka dai.
Barka da
Na gajiya. Adalla. Da Allah tun yaushe masu gidan nan suka fita?
Masu gidan nan ai sun tashi ai.
Sun tashi?
Gaskiya ƙwarai kuwa. An sun kai sati ma da tashi gaskiya.
Shikenan, nagode. Yawa, sai an jima. Hajiya Binta, na san kin ce in daina zuwa ɓangaren da kike. Yanzu ba na zo ba ne don in tayar miki da hankali ba. So nake ki faɗa min ina su Atine suke, domin na je gidan da suke ban gansu ba.
To in ban da abinka ya za a yi in san inda suke? Alhali ka fi ni kusanci da su.
Binta, Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki faɗa mu.
Wallahi ban san inda suke ba. Ai kai ka fi ni sanin inda suke. Kuma daman can ai kai ka san inda suke ai. Tunda kai ka ɓoye su. Yanzu ma kila ba mamaki sake ɓoye su kai shine ka biyo min ta bayan gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Wai ni ku Alhaji na baka labarin an gano inda Altine take kuwa?
To, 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 to. Na manta, kin san abubuwa sun yi min yawa. Wallahi ne ma na shafan tambaye ki. Yanzu ina suke ne, ina suka koma?
Ƙauye suka koma, Alhaji.
To yanzu kina ganin a bas a can su zauna ko kuma a dawo da su binni?
Alhaji, a ƙyale ta ta zauna can ɗin tunda dai ta fi son can ɗin.
To shikenan. Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Isiya, ya dai? To alhamdulillah, kana ke son ji.
Hakimi, kana ina ne? To shikenan. Za ka iya tuna ƙauyen Sa'ad ne da kuke zuwa da? To abin da nake so da kai yanzu, ka je takanas ta Kano, ka je can ƙauyen ka ga tana can ita da ɗanta Jafar. Idan ka gansu, kar ka sake ka nuna musu cewa ni na turo ka. Ka nuna mata cewa Binta ce ta aiko ka. Hakimi, ya ake ciki? Ka same su?
Wallahi Alhaji, na je an ce bata je ba Alhaji. Alhaji. Kuma da na je ma an ce wallahi ma bata ma je gidan ba. Kuma kakarta ma wacce take riƙe ta an ce shekara 5 baya Allah ya mata rasuwa Alhaji. Dan gidan ma yanzu babu kowa a gidan, gaba ɗaya ya zama kufai.
Ya salam. Hakimi, je ka kawai.
Ba fa ta tafi ta je ta huta ta dawo ne. Rashin Anwar a cikin gidan nan, ni na ɗauka al'amarin Ummi da Anwar abu ne kawai na zumunci da kuma ƙuruciya. Amma yanzu na fahimci abin ba haka ba ne. Yarinyar nan fa tana cikin wani mawuyacin hali akan soyayya Anwar.
To ani ma na ɗauka shakuwa ce da kuma ƙuruciya irin na Ummi. Ashe abin ba haka ba ne.
To gaskiya duk al'amarin ya wuce haka. Yanzu fa tafiyar da ta ce miki ta yi, bari ta je wurina. Ba fa wai ta koma gidana don kawai wai a'a sha'awa ba ne ta je ta kwana biyu ta dawo. Ce mun fa ta zuwa sojan Badakare. Ita ta je kenan. Ita wannan gida ya kuntace mata, ya mata duhu, ya mata wane ne, Anwar baya nan. Don haka ba za ta iya zama ba, gara ta tafi ta bar gidan nan.
Abba, shi yasa na ji shiru kamar an aiki bawa garin su, shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ashe gudu ta yi.
Al'amarin yarinyar nan abin ƙara girmama yake Hajiya. Ina tsoron kai yarinyar nan ta je a kan Anwar ta jefa kanta ga halaka.
Mai Jidda kenan.
Ai ki gaya mata in dai wannan ne ta kwantar da hankalinta. An yi an gama in Allah ya so yadda. Ya ma kusa dawowa daga Turan. Idan ya dawo sai ya haɗa bikin shi da nata. Sai ya haɗa na Khalifa da Hanan. A sha shagalin biki ba shikenan ba ne ne dai. In ya so shi daga baya Anwar ɗin ya ɗauki matarsa Alabashi su wuce Turai.
Gaskiya ne.
Sai ya je can ya ƙarasa karatun shi da matar shi. Ba shikenan an yi an gama ba ga yamma mai yawan rai in Allah ya so yadda.
Kai, alhamdulillah, amma wannan zance min daɗi. Kuma na tabbatar ita ma idan na je na gaya mata yau zan ga canji akan halayen da take min tun da ta ji ba.
A ta kwantar da hankalinta.
Kai Hajiya, dai a ce alabar girma, ala ƙara girma.
Allah ni ma Allah ya muku albarka ya raya.
Ba dai shirin fita kake ba, Alhaji?
Haba Hajiya.
Amma dai dan Allah ai ka yi haƙuri ko? Tun da yaron nan ya ƙaraso gidan nan. Tun ɗazu fa aka ce sun sauka, kuma na tura Hakimi ya je ya taho da shi.
To gaskiya ba na son su ɓata min lokaci. Domin ina da baƙi, mun yi alkawari da su za mu haɗu a ofis ƙarfe 11.
Insha Allah ba za su ɓata ma lokaci ba. Domin na tabbatar Hakimi yanzu duk inda yake yana kusa da gidan nan. Sun kusa ƙarasowa. Ka ɗan yi haƙuri ka jira shi.
To kinga, zan ba su awa 1, in har ba su ƙaraso ba to zan tafi ofis. Alabashi da daddare ma haɗu.
Shi kenan, ya yi haka. Ba matsala.
Masha Allah, tabarkallah. A'a, kaga Anwar an girma.
Allah mai iko Anwar. Yeah.
That's awesome. That's awesome.
Yeah.
I'm so happy to see you. Wow.
Abun farin ciki. Wallahi tallahi.
Come down, darling.
Thank you, babe.
You're welcome. So, as I told you, this is my home.
Yeah. Wow.
Yeah, do you like it?
So nice.
Yeah.
I love it.
Yeah, and this is my uncle.
Hello, uncle.
Yeah, I really love him. I like him a lot. And this is my mom and my dad, and there is my kakus.
Wow.
Yeah.
Hello, Mom. Nice to meet you.
Yes, that's great.
Hello. Hello, Daddy.
Come on, Dad.
Hello, Daddy.
Kakabadani. Please shake her hand, please, Dad.
Give me a shake.
Come on, Dad.
Hello, Daddy.
Shake her hand, please.
Kai, Anwar, ka yi Hausa. Hausa aka ce ka yi. A'a.
All right.
Anwar.
Yes.
Kana da hankali kuwa?
Yes, Uncle. Lafiya ta kalau, I'm fine. Yes, I'm in my sense, you know. All right. She's mom. That's what I'm trying to do. She's my matata ce, matata ce. Yeah. She's my wife. Yeah.
Matarka?
Yeah, and she's very kind and, you know, she has no any problem. She's just beautiful, so kind and, you know.
Wai.
Mommy! Mommy! Somebody help, please!
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya.
A ɓangaren ba da maganin gargajiya, al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara musamman a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan cibiya tamu a yanzu muna cika shekara 10 cif da fara ba wa al'umma magunguna akan cututtukansu da larurorinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana sa albarka cikin wannan ayyuka namu. Al'umma da dama, mafi yawan masu amfani da maganinmu, suna samun sauƙi, suna samun waraka. Wannan a tsawon shekara 10 da muka ɗauka muna ba wa mutane maganin gargajiya na cibiyar Alhikima da kuma magungunan da muka karance su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magungunan da addinin Musulunci ya zo mana da su domin samun waraka a kan larurori. To a wannan ɓangarori alhamdulillahi Allah muke wa godiya, kuma muna ƙara tawassuli da sunayen Allah. Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan magungunan namu, duk wanda muka bawa Allah ka bashi lafiya. Shaharar da muka yi da ɗaukakar da muka yi da karɓuwar da muka yi da masanuwar da muka yi a cikin al'umma yana da alaƙa da sauƙin da al'umma suke samu. Domin Bahaushe ya ce a yi yau, a yi gobe sai gaskiya. Mun shahara a ɓangaren matsaloli da dama, musamman ɓangaren matsalar cutar aljani, matsalolin jinnu da matsalolin sihiri da matsalolin kambun baka da cututtuka masu wahalar magani da ma matsalar sanyi har da ma cututtuka na zamani. Wannan cibiya ta Alhikima, ɓangaren matsalar aljanu a wannan shekara 10 da muka ɗauka, al'umma su ne shaida kuma Allah shi ne shaida. Mafi yawan wanda suka zo mana da cututtuka na aljanu mun ba su magani kuma sun samu lafiya. Kaɗan daga cikin alamomin aljanu idan mutum ya kamu da su, akwai matsala ta yawan mafarke-mafarke, wanda za ka ga mutum yana mafarkin wasu abubuwa da zai iya cutar da shi, musamman mafarkin maciji, mafarkin jini, mafarkin fadawa a ruwa, da kuma mafarkin ana binka da gudu, ko kuma mafarkin wani abu ma da zai iya hallaka ka ko ya cutar da kai. Ko kuma mata masu juna biyu idan sun kwanta bacci sun yi mafarki su tahi su ga wannan ciki ya lalace, ciki ya zube, jini ya zo. Ko kuma irin mata da ba su samu aure ba, kaga in sun yi mafarki suna mafarkin wani namiji yana ma'amala da su, ko kuma suna haihuwa a cikin bacci da sauran irin wannan matsaloli mai yawa. Wannan matsala alhamdulillahi, wannan aljani yake hana musu aure, wannan aljani yake hana musu haihuwa, har ma da mutanen da cututtukan aljanu yake taɓa musu ƙwaƙwalwa. Allah ya taimake mu, mun ba da magani an samu lafiya. Muna alfahari da wannan kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Haka a ɓangaren matsalar sihiri akwai matsaloli da dama da ake yin sihiri a kansu: matsalar aure, matsalar haihuwa, matsalar kasuwanci, matsalar zamantakewa. Za ka ga wani Wanda bai yi imani da Allah ba ko kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ma sihiri ko ya ma sammu ko ya ma jifa akan wasu matsaloli, kaga ana ta samun matsaloli wajen yin hakan. Wanda wannan sihiri gaskiya ne, lalle ana yi kuma yana yin tasiri akan wanda aka yi wa, amma da karartawa ta Ubangiji. Mu ma kuma muna samo magunguna wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da malamai magabatanmu suka karantar da mu cewa lallai magunguna ne wannan an yi amfani da su suna yakar wannan matsaloli. Wanda matsalolin sihiri su ma suna haifar da wasu alamomi idan mutum yana da matsalar sihiri. Akwai yawan faduwar gaba, akwai yawan ciwon kai, akwai yawan wasuwasi, akwai yawan mantuwa, akwai yawan ƙin son ma'amala da mutane. Shi ma kuma yana haifar da wasu mafarke-mafarke na alamomin abubuwan da zai iya cutar da kai. Ko kuma ka ga mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ta sanadiyyar sihiri da aka mai, yana fama da rashin lafiya, amma in an kai shi asibiti an auna shi ba za a ga cutar da yake damun su ba. Wannan alamomi ne daga matsalar sihiri. Kuma alhamdulillahi mun samu irin wannan matsaloli da dama da aka zo da su cibiyar Alhikima, kuma Allah ya sa albarka a cikin maganin da muka bayar aka samu lafiya. Ba iyawarmu bace, ba dabararmu bace, a kullum muna mai da al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake sa bawa ya samu waraka in yayi amfani da maganinmu. Wannan abun godiya ne, kuma Allah muke godewa domin shi ya mana wannan ni'ima. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana da rassa masu yawa, musamman a nan tarayyar Najeriya. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a birnin tarayya Abuja inda muke Jabi Park bayan gidan man Rano, ko a birnin Maiduguri inda muke Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafar. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi rassa masu yawa domin sauƙaƙawa al'umma. Ina roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana gabaki ɗayan mu, kuma ina ƙasƙantar da kai a gare ku al'umma, ga duk wanda ya ga tallanmu na cibiyar Alhikima, la'alla ya karɓi maganinmu, la'alla bai karɓa ba, to ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa wa maganinmu albarka. Duk mutumin da ya yarda da mu, ya yi imani da mu, ya ɗauki kuɗinsa ya bamu, muka ɗauki maganinmu muka bashi, to Allah ya fitar da mu kunyarsa. Allah da yake warkarwa ya bashi lafiya. Lallai mu mun yi alkawari, wallahi duk mutumin da za mu ɗau magani mu bashi, za mu yi ƙoƙari mu ɗau maganin da ya dace da ciwonsa mu bashi. Sauran al'amarin kuma sai mu bar wa Allah, domin shi yake yin iko akan komai. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da al'umma muna da babban ofis a jihar Adamawa, a nan cikin garin Jimeta a Jambutu Bypass, ko kuma a cikin garin Gombe inda muke kan hanyar biyu kusa da Kwatagat, ko kuma a cikin garin Jos inda muke Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana gargaɗin al'umma, kar ku karɓi magani a hannun masu talla a mota ko masu talla a bero ko masu shaguna da sunan Alhikima. Ba ma yawo da maganinmu, ana zuwa ofis ɗinmu ne a same mu a yi mana bayani kuma mu ba da maganin da ya dace, kuma da sharaɗin in ka yi magani ka dawo ofis ɗinmu ka yi mana bayanin sakamakon aikin da magani ya yi maka. Wannan cibiyar mu ta Alhikima, haka zalika muna da ofis a jihar Niger inda muke cikin garin Minna, a nan ƙetaren Gwari Mechanic Junction tsohuwar Phototic, ko kuma a birnin Kaduna inda muke Tudun Wada kusa da Runabout na kasuwar Bacci, ko kuma a cikin birnin Katsina inda muke sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji, ko kuma a cikin garin Sokoto inda muke a nan Fakon Idi ƙofar Gabas. Cibiyar mu ta Alhikima ba mu tsaya a nan ba, al'umma sun mana shaida mun shahara a ɓangaren matsalar maganin ciwon sanyi. Wannan alhamdulillahi idan aka ce matsalar cutar sanyi ko kuma aka ce infection, al'umma da dama abin da za su fara tunawa shine cibiyar Alhikima, saboda irin gudunmawa da muka bayar a wannan ɓangare kuma aka samu sauƙi da waraka. Domin matsalar ciwon sanyi wata matsala ce wacce ta taso ta shiga cikin al'umma kuma ta shiga cikin iyalai, ta shiga cikin zamantakewa na aure, wanda take haifar da matsaloli masu yawa. Wannan ya sa muka mai da hankali sosai domin ganin mun yaƙi wannan matsalar, mun ba da gudunmawa a irin ilimin da Allah ya bamu na gargajiya da kuma ilimin da Allah ya bamu na addini da ilimin da Allah ya bamu na zamani a ɓangaren magani da waraka. Lallai mun yi iya namu ƙoƙarin kuma muna ci gaba da yi, kuma al'umma suna yi mana godiya akan haka. Kaɗan daga cikin matsalolin ciwon sanyi akwai rashin haihuwa.
Akwai mata da dama wanda sanyi ya taɓa musu mara, ya taɓa musu mahaifa, zaka ga sun ɗau shekara 2, 3 ba su haihu ba, ko kuma in an samu cikin ma ya lalace, ko kuma suna samun matsaloli ɓangaren al'ada ko matsaloli ɓangaren ma'amala da mai gida, kaga ana samun ƙuraje a mara, ƙaiƙayi a mara, rashin ni'ima, rashin gamsarwa, rashin jin daɗin ma'amala, duka sanyi yana sa irin wannan matsaloli. Haka shi ma ɓangaren namiji idan ya kamu da matsalar sanyi, akwai rauni, akwai rashin kuzari, akwai rashin sha'awa da ma matsaloli masu yawa. A wannan ɓangare al'umma ku ne shaida, domin na san masu kallon wannan bayani mafi yawa sun karɓi wannan magani kuma sun jaraba, Allah ya sa an dace. Muna haɗa maganin ne na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3, da izinin Allah in aka jajirce aka yi, a iya samun aihuwa idan Allah ya sa albarka a maganin. A kullum abin da muke faɗa wa al'umma, mu iya aikinmu shine ba da magani, sauƙi na Ubangiji ne. Ba zan yi kafara ba, ina ƙara tabbatarwa da al'umma, wallahi mu a cibiyarmu ta Alhikima ina tsayawa mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ingancin maganinmu da kuma maganin da ya dace da cuta da kuma larurar da ake faɗa mana. Amma sauƙi na Ubangiji ne, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so. A kullum kuma muna yin addu'a cewa duk mutumin da ya ɗau kuɗi ya bamu ya karɓi maganinmu, Allah muna ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da mu kunyar bawanka. Idan ya ba mu kuɗinsa, Allah ka bashi lafiya. Ga nambar waya nan, za a tattauna da ni kai tsaye ta manhajar WhatsApp a wannan lambobin waya da kuke gani na Najeriya. In aka ɗauka aka yi magana ta WhatsApp, to da ni ne za a tattauna kai tsaye, in saurari matsalar mutum kuma na bashi magani. Haka ina babban albishir ga mutanen Kamaru. Mun buɗe ofis a cikin garin Garwa a nan unguwar Darussalam kusa da masallacin Juma'a. Mun buɗe wannan ofis ne na Kamaru domin samun damar aika wa mutane magani wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, mutanen Kamaru, idan kuka ɗauke ta kuka yi magana da ni ta manhajar WhatsApp, idan kuka min bayanin matsalolinku, in ba kwa cikin garin Garwa, to za mu ɗauki maganin mu aika muku a duk inda kuke a cikin ƙasar Kamaru da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, a kullum ina muku godiya, domin lallai cibiyar mu ta Alhikima tana alfahari da mutanen ƙasar Nijar. Shekaran mu 10 a cikin ƙasar Nijar muna ba da magani. Har yau al'ummar Nijar suna mana fatan alkhairi. Wannan alamu ne da yake nuna cewa lallai suna jin daɗin maganinmu. A babban birnin Niamey, inda muke a nan unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma mutanen da suke birnin Maradi za su same mu a layin Kamfala saman benen Tasu Okomma, ko kuma mutanen da suke cikin garin Tawa za su same mu a nan Sabon Gari bayan babbar tasha, ko waɗanda suke cikin garin Damagaram za su same mu a layin gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko mutanen da suke birnin Agadas za su same mu a nan Likita DKO bayan Ekwal da Kamannar Turwa. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi wannan rassa domin kawo muku kusa da kuma wakilanmu da kuma magungunanmu domin sauƙaƙa wa al'umma. Ina ƙara sanar da al'umma mutane da dama masu buƙatar tattaunawa da ni kai tsaye. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, idan kuka yi magana ta WhatsApp, to za ku tattauna da ni kai tsaye, kuma zan saurari matsalolinku kuma zan ba ku amsa. Cututtukan da kuka min bayani, idan ina da ilimi akan wannan cuta zan ba ku magani. Idan ban da masaniya akan wannan cuta, to da izinin Allah zan sama muku hanyar da za ku samu lafiya. Domin wannan cibiya ta Alhikima mun yi alkawari, mun ɗauki amanar al'umma, kuma da izinin Allah za mu sauke ta iya bakin gwargwadon iyawarmu. A kullum muna ɗaukan mara lafiya a matsayin ɗan uwanmu wanda ya dace mu riƙe wa amanar ciwonsa kuma mu masa aiki tsakani da Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da ku cewa lallai masu buƙatar magana da ni to su ɗauki wannan lambar ta Najeriya kuma su yi min magana ta WhatsApp, to da ni ne za su tattauna kai tsaye kuma zan ba su amsa akan larurorinsu.